Salatullahi wa salamuhu, abin da ya faɗa rajin ila niyyatil maridi, duk ya tattara ne ya koma kan niyyar mara lafiya. Wannan ita ce matsalar mutumin yau, maganar niyyar saɗin nan. Abinda tabbas kowace irin matsala ce zai iya maganin da sai aiwa mutumin yin sai ga bai warke ba, yace to ya koma kan niyyarsa. Abinda yake ya ce min zalika ko rajin ila niyyatil marid min zalika, ya koma kan niyyar mara lafiya akan a cikin sha'anin wannan. Li'anna al-fa'idata, domin ita fa'ida, anna kulla ma yasduru min ash-shari'i, duk abin da ya zo daga ma'abocin shari'a shine alaihi wa alaihi salatu wassalam, duk abin da ya zo daga gare shi yutalaqa bil qabuli, ana karɓar sa ne bil qabul, wato da karɓuwa, zuciya ta karɓa, wa quwwati tasdiqi, da kuma ƙarfin tasdiqi, zuciya ta karɓe shi ba ta dar akan wannan. To da anan ake samun nasara. In dai daga annabi alaihi salam magani izo, to samun nasara ta niyyarka, niyyarka ita ce nasara. Muddar zuciyarka ba gaba gaɗi take karɓar abu ba, to ba za ka samu nasara a kansa ba. Amma muddar abu zai zo gaba gaɗi ka karɓa, zuciyarka ba ta ɗar, to anan za ka ga gamo da kasawa. To mutumin yau shi ko yana da yana zuciyarsa ba ta amincewa sosai, saboda akwai ra'aful yaqini, ƙarancin yaqini da kuma rauninsa a cikin zukata. Yace to anan matsalar take. Fa ala qadarin niyyati yanjahu sa'yu, gwargwadon niyya shine ake samun nasarar ƙoƙarin da ake. Wai zufaru sahibu habil muradi, shi kuma abocin yin wannan abin kuma zai yi dace da burinsa. Faman qawiya yaqinuhu, wanda duk yaqininsa yi ƙarfi, sahula alaihi al'amru, to al'amari za ga zama mai sauƙi a gare shi. Wa salahu dibbu min gairi kulfatin, likitancin sai ya tabbata, warakar ta tabbata min gairi kulfa, ba tare da wata wahala ba. Wa man lam yaqaw yaqinuhu, wanda kuma yaqininsa bai ƙarfi ba, sai shehu ya faɗi gaskiya, yace wa huwa al-galibu fi ahwalina al-yau, shine mafi rinjaye a cikin halin mutanen yau. Muna da wannan raunin, duk abin da yake wato mu tsarin mu akwai raunin yaqini. To dan haka da yawa aka zo da abin sai ga an samu fashalu ko an samu karaya ko abin da ya tafi idawo. To ba a maganin bane, a meye maganin ne, ko shi ko waliyansa zukatansu ba su fi yadda ba. Daman yanzu in mafi yawa in ka ga harkar magani da ta shafa Allah, in ka ga ta yi tasiri, to sai lokacin da komai ya ƙure, sai sun je duk sun zaga inda za su, ko ina a duniya an je yaƙi. To a lokacin ne kuma sai a ce ai sai a koma ga Allah. To a wani lokacin tunda sun yarda cewa babu abin da zai za su karɓa da yaƙini, to sai ga yayi. Amma kafin mutumin yau ya fara zuwa asibiti, ije i kewaya, ije likita ya ɗau jininsa, ije a auna bayan garinsa, kafin diye wannan in ka zo kai masa wannan sai ga ba kasafa yake nasara ba, saboda zuciyarsa ba ta yadda ba, wancan ya fi yadda da shi. To don haka wannan ita ce shine hali na biyu. To shi ma kaga hali na biyun a ka'idar da shehu ya nuna ba namu bane, ɗaiɗaiku ne a cikin ba za su iya ci ribar wannan. Shi sa kaga zamanin sabon annabi sallallahu alaihi wasallam ba abin da yake Qur'ani kawai nan yanke take ne. Lokacin da Abu Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu, ka san sun yi tafiya, ya suka tadda wani mutum miciji ya sare shi, wani shugaban jama'a. Shi ko wani macijin ya sara mutuwa aiki. An fara koke-koke, shikenan ta zo ta sauka kansa ya mutu ya gama. Sabon annabi sun fitauce kai suka je gan suka ce a'a muna da abin da zai masa ya tashi. Sai suka ce za shi. Abu Sa'id al-Khudri ce sai Fatiha ya karanta masa, sai watsaki. Shine aka kawo awaki da yawa aka ba su. Sai suka ce to kuma ma shi ma karanta Qur'ani a ba mu lada mu karɓa. Sai suka karɓa suka riƙe, suka ce in suka zo Madina sa ya wa Annabi alaihi wasallam suna faɗa, sai ce ma adra kamar ruqya, waye sanar da kai Fatiha ruqya ce, wato tawaida ce. Sai ce ni ma ku bani nawa rabon. Sai ya karɓa ya nuna musu saboda halacci, hatta a martabarsa ta annabta wannan baya cikin abin da aka hana shi, sai ya karɓa. To sannan sun taba tafiya suka sake ganin wani ya haukace, shi ma suka ce a zo da shi, sai Fatiha ya dinga karanta masa, yana karanta masa, yana karanta masa, pop sai kuma cikin hayyacinsa sai ya watsaki. To.
To kaga yaƙinin da suke da shi, su ko mutanen da aka gaya suka ce zai warke, su ko ba su yi ɗar a ciki ba suka yarda, shikenan ana yi shi abin ya tabbata. To irin wannan haka yake. Sai dan Mas'udu wata rana ya zo ya ga wani mutum shi ma na hauka, sai ga ya sunku ya dan raɗa masa wata kalma sai ya firgige sai ya warke. Yana warkewa aka ja ga Annabi alaihi sai ce a kira shi, ce me ka masa? Sai ce ai afa hasibtum na karanta masa ƙarshen suratul mu'minuna. Sai Annabi alaihi ce law qara'aha rajulun muwaffaq ala jabalin lazala, da mai muwafaka da ikhlasi zai karanta wa dutse ice ya matsa, sai dutse ya bagora. Kaga duk abin ya dogara ne da yaƙini na mutum. Wanda yake da yaƙini shikenan. Shi yasa sabon Annabi alaihi wasallam abin su ya taso, duk abin da suka ci da Ubangiji shikenan sai ga an yi. Sa'ad dan Abi Waqqas radiyallahu anhu lokacin da zai shiga Nahawunde, lokacin da suka yaƙi Farisa a nan abin nan Qadisiyya, da suka gama suka je za su haura Nahar Furat. Da aka je za a haura ga ruwa ba kogi, ai ga kogi ba jirgi. Sa'ada abin da yake musu, abin da ya tambaye shi Salman radiyallahu anhu ya ce akwai masu sabo? Yace masa a'a. Sai ce to wannan kogin ai ba ci ka zo ne a gurin ku, za ku wuce. Sai Sa'ad ya ce to na umarni da kowa ya faɗi hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya zabur doki ya shiga. Su sun kai 30,000, amma kowa iya kalmar da ya faɗa kenan hasbunallahu wa ni'mal wakilu. Haka suka taka kogin nan kamar ana taka dandagariyar ƙasa, suka haura suka je inda za su. Abin ya dogara da yaƙinin da yake zuciyar mutum. Akwai sahabin da yana zaune a gidansa, ɓarawo ya shigo, ya tattara kaya na kallon sa, ya tattara kaya, tattara kayan, ya je sai ya rasa, sai gida ya zama a shafe ba ƙofa. Sai da in ya aje kaya sai ga inda ƙofa take, da ya ga ƙofa sai koma ya ɗauka ne gina kai, sai ya fashe dariya, ya ce malam ɓarawo ai ba inda zaka fita, sai dai in ka aje kayan ne. Yace domin Annabi alaihi ya gaya mun muddar zan karanta ayoyi biyu na ƙarshen suratul Isra'i, ulidu Allah aw du'ur Rahman ayyamma tad'u falahul asmaul husna, har zuwa ƙarshen wakabbirhu takbira. Yace to wani zai ga ba ya iya bacci in dare kawai duk abin da zai na wahala ya kwanta ba bacci. Sai ya gaya masa kalmar da zai faɗa, shikenan. Haka kuma Jabir dan Abdullahi ya zo ya ce masa Rasulullahi ba na iya bacci, ina da sahar. Sai ce ne Allahumma garatin nujumu wa hada'atil uyun wa anta hayyun qayyumun la ta'khuzuka sinatun wala nawmun haddi ilayli wa anim ayni. Shikenan kalmar da ya faɗa kenan, wannan cutar ta wuce, in ya kwanta sai baccin sa. To akwai sabon da Annabi sai duk ya dinga lissafawa, sai kaza za ka yi, to in dai ka yi shikenan. In ka ji wani guri yana maka ciwo a jiki, ka ɗora hannunka ka ce bismillahi bismillahi bismillahi. Kaga ce so uku zaka ce a'udhu bi izzatillahi wa qudratihi min sharri ma ajidu wa uhaziru. In dai da yaqini aka yi wannan abun, to kafin wani lokaci sai ka nemi wannan ciwon ka rasa, sai dai ka tuna da faɗa zo wani guri na ya riƙe ko kafata ko gwiwa, amma na neme ta na rasa, ta tafi. To shi ya gaya mana cewa quwwatul yaqini shi yake kawo ne, amma mu zamanin mu yanzu na quwwatul yaqinin ba ne, shine yasa sai mu koma wanda ya dace da mu, shine wani madirkan magunguna wanda suke duk dafi ne dama. Dan duk magani dafi ne, sai zan ɗauko dafi za a harhaɗa a jikinka ka sha. In aka rashin saba shine na cutar ba, shi kuma zai maka wani abun daban, cutar tana nan daban, wani maganin kuma daban, ko ka sha ya haura ta ko dai makamancin su. To wannan shi ake koma, an ba za a iya wancan halin na biyu ba na masu imani, sai a koma kuma irin namu na yan abun nan na wake-wake. Eh, ka san mutanen za a kusan wake-wake ne ai, mu ba musulmi mu ba kafirai ba. Eh, dan haka muke yanzu. To wanda sai da sabon annabi sun su fito yanzu ba su me za su ce mana? Abu Zar Gifari kalma ɗaya ya faɗa, radiyallahu anhu, ya gaya wa Bilal, ya ce ya bi sauda, ya ce ya kai ɗan bakar mace. Ya Annabi alaihi ya ɗan ce ɓace ce innaka imru'un fika jahiliya, kai mutum ne jinin jahiliya na yawo a jikinka. Kalma ɗaya wannan ya faɗa. To yanzu mu jahiliya nawa ce tare da mu?
Ya wannan kalmar ya faɗa, innaka imru'un fika, cewa yabna sauda. Annabi ya fusata alaihi ce innaka imru'un fika jahiliya. Salmani ifadi ya birgima ce na shiga uku na lalace, na shiga uku na lalace, na shiga uku na lalace. Annabi sun ya ce ina da jahiliya tare da ni, kuma sun san illa jahiliya. Dalalin mubin ce ita. Ya dinga kuka sai ya faɗi ya ce Bilal zo ka tattaka fuskan nan da takalmanka dan in san ni ba kowa ba ne. Bilal ya ce ta ina wannan kafa za ta taka fuska da tewa Allah sujada.
La hawla wala quwwata illa billah.
Ka auna wannan kaga kalma ɗaya ya faɗa annabi da sai masa wannan. To mu yanzu me muke ciki? In ka auna mu yanzu ka gani? Idan aka sai ga wancan wannan matakin na biyun ma dan ba namun ba ne, sai dai mu koma namun da ya dace da mu ta dirkan maganin kurin. To shi ma wataƙila bai, shi ma na uku ma wataƙila ba namun ba ne.
Allah ya dole haka Allah.
Sai wanda ba zai iya wannan ba, huwal galibu fi ahwalina al-yawm, wanda ba zai iya wannan ba zai ce fal yarji ila wasil atiba'il arifin al-muslimina, al-atiba al-arifin al-muslimin, wajen likitoci ƙwararru kuma musulmi. To kaga nan shi ma ai sai an shiga cikin wani garare kuma ba ko ina zaka samu musulmin da za su yi wannan din ba kuma. Kuma in musulmin ne ma ila addinin bai dame shi ba, shi ma balle ya ce da sunan Allah yake wasafa abun. To wannan shine halin mutane uku. Sai ce wa hiya haluhu as-salisa, shine halinsa na uku. Tun ba isa a wani ukun shi ma zai dai dan mana wahala. Dan akwai dai musulmin kuma ƙwararru masu kirki, masu imani, masu san Allah, masu kuma sanin Allah. Amma wayan sabon dole sai dai kafirai za ake ta fama. Yanzu kamar harkar cutar yayyan fitsarin nan, ai duk Kano gaba ɗayanta wanda yake wa mata musulmi wannan maganin kafiri ne, kafiri ne kawai, shi kaɗai yake wannan, shi kaɗai shi yake musu wannan. In ya tashi sai ɓaɓɓata su, sai ya tura su Jos kafin ya musu magani ce sai sun kafirta. To halin da muke zama, mun zama gusa'un ka gusa'i saili, ture na kan ruwa, ba mu da amfani. To ba mu da yaƙini ne kuma za mu iya, mun zama an galala, sai dai inda kurin shari'a zo zai kaɗa mu.
Allah
Wannan shine halin na uku.
Allah maganta.
Kuma Allah ya taimake mu samu mu dan tsaya a na ukun ma dai. Shine Allah ya mana muwafaqa dai, taimake mu. Shi yaƙinin nan
Na'am, Allah ya Allah ya
abin da yake sa ake samun sa shine sai zuciyarka ta yarda da wata kalma da Qur'ani yake ta faɗa. Inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan ko babu wani abu da ya isa yawa Allah timbe ko itinga ko igagara ko ne Allah ya fi ƙarfinsa. To in ka yarda da wannan, babu wata cuta, babu wani bala'i da zai taso ka ce Allah bai maganin wannan ba, ya fi ƙarfinsa. Kuma ya zo ya ce tambaye mu, ya ce alaisallahu bi kafin abdahu, shin Allah bai isa bawansa ba ne ya yi masa komai? To wannan ne wallahi ba mu yadda ba a yanzu. Shine ijawo muke samun matsaloli, ba ma yadda shi zai ɗin. Ko a baki mun faɗa zukatanmu suna da ja. Alaysa Allahu bi kafin abdahu, haka yake tambayar mu. Shin Allah bai zama shine zai isar wa bawansa ba komai ke buƙata Allah ya ishe shi zai masa? Kaga ba mu yadda ba. Sannan dan ya sake jan hankalinmu sai ce min kulli shay'in khalaqna zawjayn la'allakum tazakkarun. Duk abin da kuka sani a duniya da kuke iya gani kuke amfani da shi, biyu na yi shi, akwai mace akwai namiji. Ma'anar wannan na yi shi matalauci a zatinsa, yana da buƙatar wani ɗan uwansa ya haɗu sannan rayuwarsa ta kammala. In ba wancan rayuwarsa ba za ta kammala ba, ko ma ba za ta ɗore ba. Idan namiji mutum babu mace mutum, to rayuwarsa na kisa ce, tauyayya ce, yana da buƙatar ta. Sannan aka ci gaba ma ba ita, to ba zai ɗore ba, dan ba za a ci gaba da haihuwarsa ba.
Haka ita ma mace ta rayuwarta tana buƙatar namiji sannan su samu kammala. Idan babu shi rayuwarta ba za ta ɗore, idan ba za a ci gaba da haihuwa ba. Kaga ashe akwai alfaƙarun zaki da Allah ya saka ga ɗan adam. Ka je tsuntsaye haka suke, dabbobi haka, duk itatuwan nan da ka sani haka suke. Shi za a ga masu dabinuwa suna kaɗa masa kilili, masu ɗayan gona suna ɗaura wa itatuwa aure. Lantarkin nan akwai negative da positive, iskan nan take kaɗawa negative da positive, sai ta haɗu sannan ta zama. To Allah ya ce mana min kulli shay'in, ko me ka sani a duniya haka yi shi, yana da alfaƙarun zati, yana da buƙatar wani in ya dingina da shi sannan zai samu abin da yake so. Shi Allah ya ce to rabu da kar ka kama kafar wala. Shi ce a ƙarshen ayar yana gama shi ta bi sai ce fafirru ilallahi, in kuna neman shawara ku gudu wurin wanda yake alganiyul mutlaq, shine mawadaci mutlaqi wanda baya buƙatar komai, mustaganin an kulli ma shiwa, muftaqirun ilaihi kullu ma adaw. To wannan shine ya ce da mu fafirru ilallahi, ku gudu gurin sa, shine mafakar ku, shine bangon ku, shine kadai ba shi da wannan talaucin, ba shi da wannan buƙatar. Muna yarda da wannan. To shi yasa da abin da muka yi ba zai ba, saboda ba mu yarda da shi da wannan fuskar ba. Amma in ka yarda haka yake ka bi shi, babu abin da ba zai ma ba. Yanzu Allah na tuba, idza waƙa nawa mutane suke karantawa, amma talaucin ya rabu da su, ba su yarda da shi ba. In sun yarda da shi suka yi shi kenan. Abdullahi dan Mas'ud da yake ya yarda, ai da kace za a ji wa ƴaƴansa kuɗi ma kin yarda, ya ce saboda na bar musu suratul waqi'a. Haka ya ce. To dan haka wannan yaƙinin dai sai mun koma wa Allah mun gane shi, mun san shi tukunna, zuciyarmu ta amince da shi tukunna. Idan aya alqur'ani ce mun yarda da yanda shi Ubangiji sa tare ce shi saukar da alqur'ani, babu abin da yake bin ƙarfin Allah, kuma ya saukar mana da wata rahama da wata baiwa, mun yarda da albarka wanda ya zo da alqur'ani, to shine za mu ga gamo da kasawa. Sa mutanen farko suka yi ta samun nasara, wanda suka biyo bayan mu ma suka yi ta samun nasara, abubuwa suka yi ta tafiya. Amma a yanzu saboda rashin yaƙini ga inda muka fada. To saboda haka sai mu komawa Allah subhanahu wa ta'ala, mu samu irin wannan yaƙinin, mu amince masa zai mana. Kun ga akwai ragowar abu guda ɗaya wanda shine za mu ce har yanzu muna da yaƙini a kansa. Abun nan guda ɗaya shine in bala'i ita so. To duk rashin yaƙinin muna iya yarda cewa ba kuma wanda zai iya mana magani sai Allah. To a wani lokacin na imanin kowa ba da wasa yake yi ba. Ba wanda zuciyarsa take ɗar yake waigawa wani zai iya banda Allah. Shi yasa kuka ga ake cewa duk ƙasashen duniya suke cewa a kafirai da suke ba su san Allah ba, suke cewa inda da akwai Allah da za a fito ƙarara a ce akwai shi sai a Najeriya. So da duk bala'in da ƙasashen duniya za su shirya a Najeriya aka zo sai Allah ya share shi. Saboda mai saboda mutanen Najeriya sun yadda idan bala'i ya taso sai a ce a koma ga Allah, kuma ta gaske za a koma. Amma sauran ƙasashe da bala'i ya taso sai a ce soja su ɗaura ɗamara, ‘yan sanda su ɗaura ɗamara, intelligence su shirya za a tinkari abin, ba su isa ba kuwa. Sai zo shi kenan zai zo wallahi zai tattaka su. Nan ku ba a ce an ce an yadda za a yi shiri, amma zukatan mutane ba su yadda da shirin ne zai fitar ba, wancan za a yi. Lokacin da aka yi yaƙin basasan Najeriya, ana yin addu'o'i tun zamanin yaƙin Hitler, ƙasar nan aka sabu da yin addu'a, aka dinga ɗauki ba daɗi ana yi. To lokacin yaƙin basasa aka zo ana ta addu'o'i, ana ta addu'o'i. Lokacin Misra ta tambatsa, Jamal Abdul Nasir yana kan ganiya. In za shi abu sai a ce bismi sha'ab, da sunan al'ummar ƙasa, ba bismillahi ba, bismi sha'ab za mu karye Isra'ila. Ana ta ɗauki ba ana ta fartar ƙasa, ana ta shirye-shirye. Mu nan Najeriya ana ta addu'o'i a makarantu, ɗalibai ba za su shiga makaranta sun addu'o'i. Malamai irin namu na Laraba suke jin haushi, a ƙarshen suke cewa in za ku tura 'ya'yanku shiga soja, ku tura shiga soja ku tada makami, wannan addu'a ba za ta kai ku ko ina ba. Suna zaune ana yi sai ga Isra'ila ta zo ta ragargaza Misra, ta bar Misra ba za ta iya kare kanta ba balle ta kai wani farmaki. Sun mai da ita su koya wan da safaran nan kawai suka fito, duk jaridu an kewaye, an gama da yaƙi, an ƙwace Enugu, Ojukwu ya tsallake. To ina ku duba ku ga mu da muka ce addu'a, ku da kuka ce bishin sha'ab, waye ya nasara?
Mu ne muke nasara. To har yanzu mutanenmu suna da wannan. Ko yanzu mai wandan ƙarfe, shi wanda tsohon ƙarshen gwamna janaral na ƙasar nan da ina tura mai wandan ƙarfe Smith, an tambaye shi lokacin da muka tada haina ana ta maganar rigimar neman shari'a, aka tambaye shi, ya ce ayan mutanen nan in yanda na san su na arewa haka suke, sai sun yi nasara. Sai saboda me? Yace saboda suna da abin da ya fi mizaye. Me wannan ku? Sai daga carbi ya ce wannan ya fi kowane mizal da ake takama da shi a duniya, na zauna da su na sani. To haka ake wannan ya sa mutanen mu gaskiya sun a nan gurin ba a samu ka Allah bai kaddara mun samu karaya ba. Muna nan muna tafi akan irin wannan abu, shi yasa duk bala'in da ya taso ba a nasara akan mu. Amma yanzu dan abin da ya dan ke girgiza mu saboda ba a fiye da wani abin yana dan shiga ya dan yi runi ba a shiri. Da zamanin Sardaunan za a je a kai motion majalisa ko wani abu, ai sai an yi yala ihu sama da miliyan 300. Shi yasa sai ka ga mutumin da ya je ya Barewa kwaleji ko ya Katsina kwalejin Katsina, kamar Sardauna, kamar su Tafawa Balewa, sai ga Zik wanda yake PhD a Ingila, Zik ai wanda a wancan zamanin sai ga shi mai karatu ne, lauya ne, kuma san ne a lauya. Amma ga wayannan 'yan sakandaren sun fi ƙarfin su, saboda shirin da ake in suka je suka kai abu sha Allah danne musu kowa, dole a bi su kawai. Yanzu ne a nan ɓangaren ake dan samun rauni, amma duk da haka ana ta yi ɗin da yanzu kun ga wannan halkar da jimar ta taso ƙasar gabaki ɗaya, hatta 'yan majalisar da suka yi abin ai su da kansa suka yi da ka san walƙiya haka suka ga Allah ya da wa'anda suke san da wanda ba sa san sai da izartar da abin kawai, sai kuma kwa dinga ya aka yi ya aka yi. To addu'ar Allah ya riga ya karɓa ya kauda abin da ba a so, kuma banda wanda ya fito filin akwai na karkashi manya manya, duk abu da ya kauda wannan sai da share su gaba ɗaya. To na quwwatul yaqini ita ce take kawo haka. To idan da harkar rashin lafiya za mu samu quwwatul yaqini ita ma, da an ce Allah me yadda zai yi, to shi ma za mu sami waraka akan abubuwa da yawa. Shi za ga cutar AIDS ɗin nan za ba a warkewa. So da bature ya riga ya jefa mutane rashin yaƙini, ya ce ba a warkewa, kuma kowa ya yadda. Ko da zai maganin a zuciyarsa zai a fili, amma zuciyarsa bai yadda za a warke ba, sai da kai na zai warke? Ba zai warke ba. Amma da za a samu wanda zai yaƙini ya yadda in yi maganin ba abin da ke gagara Allah sai ya warke, sai ya warke. Allah ce mu ke mu. Sheikh Abdullahi ibn Fodi rahimahullah sai magana akan mutumin da yake da raunin yaƙini, to sai ya tashi daga wancan mataki na biyu na wanda suke yarda da abin da Annabi alaihi salam ya faɗa da yaƙini su riƙe nan take su aiwatar kuma su samu waraka. To wanda ba shi da wannan ƙarfin yaƙinin ya ce to sai ya koma wajen likitoci masana wanda suka san ilimin likitan musulmi. Shine hali na uku wanda ake son mutum ya je nemi magani, kuma wanda za a haɗa masa itatuwa ne menene haka, irin a yanzu a ce ƙwayoyi ne, ruwan sha ne, allura ce, operation ne, da sai ya shiga ciki. Amma a nan sai shehu ya ce al'arifi na minal musulmina, masana likitoci masana kuma daga cikin musulmi. Don akwai likita wanda ya san aikin, akwai kuma wanda bai san aikin ba. Wanda bai san aikin ba wannan ba a kiransa masani ko ba likita ne da za a dogara da shi ba, sai wanda ya sani ya kware. Wanda bai kware ba an zo ƙarshe sai ya haifar da abin da ba shi kenan ba. To sai ya ce wa ma'azalika, amma duk da haka ko da zai je gurin likitoci su wasafa masa magunguna su bashi, sai ce fala ya kalu nafsahu min at-tadawi bima warada fi sunnati al-mutahhara litabarruki. Kada ya wofantar da kansa ko kada ya raba kansa daga yin magani da abin da izo a cikin sunnar manzon Allah alaihi salatu wasallam ya tsarki litabarruki, domin ya samu albarka aiwatar da sunna. Saboda ita sunnar Annabi alaihi salam muddar zaka yi ta, da abin da Annabi alaihi salam ce da ka yi ko ka ji yayi, to idan ka tashi yin sa ka yi shi saboda sunnar. Yin wannan zai sa ka samu abu guda biyu. Na ɗaya, Allah maɗaukin sarki zai soka, shine ƙarshen abin da zaka samu na daraja a rayuwarka gaba ɗaya. Na biyu kuma zai kankare maka zunubi, shine amfanin koyi da sunnar Annabi alaihi salam. Sannan in abu na uku ne, Annabi alaihi salam kuma zai samu lada na Ka aiwatar da sunnarsa alaihi salam, kun shi ya tsora. To abu uku ake cin riba an aiwatar da sunnar Annabi alaihi salam: zaka samu soyayyar Allah subhanahu ta'ala, zaka samu kankarar zunubi, kuma Annabi alaihi salam za a rubuta masa ladan yin wannan abin da kai wanda shi ya ce maka kai. To don haka ake son ko da mutum yana yin magani irin wancan, ya nemi wani abu daga cikin abin da Annabi alaihi salam ya faɗa, ya amfani da shi littabarruki, domin ya samu albarkar Annabi alaihi salatu wassalam ta wannan fuskoki. Sai ce falayasta amil asalan nahli, sai ya amfani da zuma wadda aka samar da ita ta hanyar ƙudan zuma, annahal ƙudan zuma, zuma wacce take ta haƙiƙa, ba zuma gamaɗa ba, ba kuma wanda aka haɗa wani abu aka dafa aka yi shi zuma a zahiri ba, ba zuma ba, zuma sosai ta asali mutum ya amfani da ita, wa gairihi da wani wannan, min ma warada fi sunnati, daga cikin abin da ya zo a sunna. Kaga a can karatun da ya wuce akwai inda Annabi alaihi salam yake cewa law kana shay'un yadfa'ul mauta la dafa'ahu sana, da akwai abin da yake ije mutuwa to da sana ya ije. To shi ma dole sai ka san yadda ake yi, idan baka sani ba wajen haɗa shi sai zame maka matsala, ko kuma wanda zai haɗa ya haɗa shi amma baka san yadda ake sha ba sai maka matsala. Shi sana shine fulasko, shi na alaiki da akwai abin da zai ije mutuwa to da wannan zai ije. To dafa shi sai wanda ya iya, haka shansa sai an iya. Wanda zai zo duk wata ya sha fulasko da mai sai halaka kansa kurin. In za ka sha shi aƙallansa wata 3, in ka sha ba za ka ƙara shansa ba sai bayan wata 3, amma da so samu ne a shekara sau ɗaya za ka sha kawai, in ka matsa ka sha sau 2. Sannan za a sha shi dole sai an tanadi zuma, a zuba masa zuma a ciki ko a zuba sukari a gauraya zaƙi fau. Sannan a tanadi lemon tsami, idan mutum ya sha gwargwado kofi ɗaya ko biyu, amma ba tare da an haɗa shi da shewar lalle ba, ba tare da an haɗa shi da agawage ba, tsuran sana ɗin shi falaskon. To da an sha shi damar lemon tsami a yanke, ba matse shi ake a cikin ruwa ba, sai mutum ya sa lemon tsamin ya raba shi biyu, sai sa ɗaya a baki ya matse ya matse ya haɗiye, sai sake sa ɗayan ya matse ya matse ya haɗiye, shi kenan. To kuma sannan sai a samu madara ta shanu, madarar shanu sosai ɗanya mai kyau, sai mutum ya sha ko da kofi ɗaya, to ya gama da dafin da shi falasko yake da shi. Kuma ko da ta sarwa mutum ya bai san yadda ake bai isha ya tayar masa ya fara dafara zai kashe shi. To in ka samo ko da nono, nono fa sosai ba nido da ake dafawa ba a yi, in ka samo nono wanda yake kaɗaɗɗe ko kindirmo ko madarar kana ba mutum shi kenan, wannan dafin nasa ya kare. To haka ake masa. Sannan bayan an yi wannan, to sai mutum ya samu abinci mai maiƙo sai ya ɗanci. Wani lokacin kuma sai ya samu abu mai zaƙi kamar shayi ya sa masa isasshen sukari ko zuma ya sha. Wani lokacin kuma ya samu abu mai sanyi, tun ya samu kamar fenta wadda aka saka ta a firji ta sanyi ya sha, kaga ga zaƙin ga kuma sanyin, shikenan. To sai ya aikinsa, sai mutum ya samu dama duk ya zubar da abin da ke jikinsa na majina. To in yi wannan sai wata shekara. To wannan shine yanda ake yi, sunna ce ta Annabi alaihi salam. Dole sai mutum ya san yanda ake, in bai sani ba ko ya samu dan dagaji sai ya haɗa masa ya je sha ya halaka kurin, ya gamu da rashin lafiya. To sai annabi Shehu ya ce kal ihtijami, kamar yin ƙaho, shi ma yana daga cikin abin da sunnar Annabi alaihi salam ta zo da shi, yin ƙaho. Bi qaulihi alaihi salam, don faɗar manzo Allah mai tsira da muncin Allah, mani ta jama li sab'ata ashara, wanda i ƙaho a 17 ga wata. Daman shi mara akan so a shari'a a ranakun, ya ce wanda i ƙaho a 17 ga wata, wa tis'ata ashara, ko kuma 19 ga wata, wa ihda wa ishirina, ko kuma kwana 21 ga wata, ko 17 ko 19 ko 21, in dai mutum zai ƙaho to a wayannan kwanakin zai yi. Kana shifa'a min kulli da'in, wato magani ne na kowace cuta, amma wacce take shiga jini. Wacce take shiga jini ta yi sama ko ta yi ƙasa, kamar wani dafi ya shiga jikin mutum ko makamancinsu, to ita shi ake yi ƙaho. Kuma shi kansa ƙahon Bayan an yi shi a wannan kwanaki kuma mara ake so a yi, ko a yi ƙwaya ɗaya ko a yi uku, ba a san a yi biyu a bashi. Sannan idan abin da ya samu mutum sama yake yi ba ƙasa ba, na akwai abubuwan cutar da in sun shiga jikin mutum sai su yi sama, sai su tafi ƙwaƙwalwarsa, su tafi zuciya ta ƙwaƙwalwa. To idan abin ya zama na wanda yake yin sama ne, to shi wanda zai yi ƙahon sai ya komo daga ƙasa, sai ya zuƙe shi, ba zai bashi yi sama ba. Idan kuma abin da yake yin wato ƙasa ne, sai ya komo daga sama wajen kafaɗa ko wajen gefen waya, sai a yi, sai a zuƙe, sai a hana shi yin ƙasa. To da haka ake masa shi a tsari na shi ƙaho, kamar yadda malaman shari'a suka faɗa. In sama cutar take, sai a kuma da ƙasa a zuƙe a hana ta sama. In ƙasa take, sai a kuma daga saman a zuƙe a hana ta yin ƙasa ɗin. Kuma a yi mara, ba a yin cika. Sannan ko 17 ga wata ko 19 ko 21. To wannan maganganu ko wannan kalma da Annabi alaihi salam ya faɗa, ya ce rana kaza da rana kaza da rana kaza, to in ka tashi yin ƙahon ba ƙahon zaka kalla ba, ba zuƙe jinin zaka kalla ba, shi wanda ya ce maka a wannan ranar zaka yi shi zaka kalla abin da ya ce maka kurin kai saboda wannan. Allah shine yake halitta komai, shi ke ba da lafiya, biye da hima qalidul umuri. Saboda haka kana yi da umarnin annabinsa alaihi salatu wasalam, shikenan sai waraka ta sauka. To da shi annabi alaihi salam Allah ya riga masa ya nuna masa komai, mai ilimi ne ba na wasa ba. An yi tafiya da shi daga masallacin harama na Makka zuwa masallacin Qudus, an tara masa annaba alaihi salatu wassalam, yayi musulmanci. Daga nan kuma ya hau har zuwa Sidratul Muntaha. To duk abin da i alaihi salatu wassalam, Ubangiji da kansa ya ce laqad amin ayati rabbihil kubra, wanda Allah ya ce ya ga ayoyin Ubangiji manya, kuma sai da Allah ya taukidi ya ce laqad, wato taukidi ne muzdawaji, wato tagwai na ƙarfafawa, lamun ƙarfi ne, ƙarfin ma ta ƙarfafa, shi ake kira a ilimin nahwu at-tawkidul muzdawaj. Sai da wani ya ce laqad amin ayati rabbihil kubra, wato ayoyin Ubangiji daga cikin manya Allah ya buɗa masa ya gani, kuma ya shaide shi ya ce ma zagal basar wa ma daga, ba abin da ya girgiza shi. To salama, saboda haka wannan ya ce maka yi kaza, to ka haƙura kurin, ka haƙura kurin. In Adamu ne an da masa da shi ya gan shi kamar lokacin da Adamu yake raye. To don haka in ya ce kaza, to ka yadda kurin. In ku kai da wannan imanin, za ka ga abin mamaki daga gurin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wannan hadisi rawahu Abu Dawud fi sunanihi, Abu Dawud ya rawaito shi a cikin sunan nasa. Wa qala alaihi salam, manzala mai tsira da muncin Allah ce ash-shifa'u fi salasin, waraka tana cikin abu uku: sharqatu mihjamin, da ƙaho na mai yin ƙaho, aula aqatin min asalin, ko kuma lasa ta zuma. Irin wanda zaka je wani lokacin an ce da sassafe da ka tashi kafin ka ci komai, to ka sa ɗan yatsanka ka lakaci zuma, kai bismillah ka haɗiye, ka sake lakata ka tsotse ka haɗiye, ka sake lakata a baki ka haɗiye kamar sau uku. To mafi yawan dukkan cututtuka da suke tare da mutum da sai su rabu da shi. Amma shi Annabi alaihi salam a ruwa yake zubawa, sai a samo ruwa kamar cikin kofi biyu, sai a samo zuma kamar kofi ɗaya ko rabin kofi, sai a zuba a gauraya a gauraya a kaɗa, sai ta dawo ruwan tsura da ka zo kawai za ga abin ne kawai a narke, to sai a sha. To wanda bai saba shan wannan bayan ya sha ran nan dole sai ya ɗan tsuguna, ya ɗan shi shiga ban ɗaki, duk mafi yawan abubuwan da suke cikin sa da daskararru da abubuwa duk fita za shi. To kuma su daga baya sai ji ƙarfi a jikinsa, ba zai dinga jin wata kasala da abubuwa ba.
Allah ya saka ma da alkhairi. Allah ya ƙara
Ya ce aula za'atin binarin, ko kuma yin wuta. Ya ce wannan shi mana daga cikin magani, wuta irin wadda mutane dai suka sani wacce ake yi, wadda aka da mutanen birni haka suka fi gani dai, ita ce wadda akan yi wa jaki. Shi ma yanzu yara yara dai ba san ma wutar da ake yi din ba, wadda ake sami yin wuta da ya zo ya saka ya goga ta akan wata cuta sai ta fita. To shi ne ce shi ma wannan magani ne. Sai ce ma uhibbu an aktawiya. To sai a nan gurin annabi sai ce ma ba na son Na yi lalas, wato ba na son na yi wuta. Akhrajahu al-Bukhari wa Muslim. Bukhari da Muslim su suka rawaito nan hadisi. Annabi sai ya faɗa abu uku: wannan ƙaho na wanzami, lasa ta zuma, ko kuma wuta. Kamar ya ce ni ba na son yin wuta ɗin, ba na son yin lalas. Bukhari da Muslim suka rawaito wannan ko suka fidda shi. Qala ulama, sai malamai suka ce ya hatamilu an yakuna qasada ila nau'in min al-kayy makruhun. Wannan maganar cewa ma uhibbu an aktawi an aktawa, ba na son mai lalas, yana ɗaukan watakila Annabi alaihi yana nufin wani nau'i na wuta wanda ba a san a yi. A jimlar maganar haka Annabi alaihi yake nufi, amma ba asalin yin wutan ne ba a so ba. Yace bi dalili kayyihi alaihi salamu Ubayyan yawmal Ahzab, saboda dalilin Annabi mai tsira da mancin Allah ya yi wa Ubayy dan Ka'ab radiyallahu anhu wuta ala akhalihi, wato a kusan kamo a kafaɗa haka ko wani guri na jikinsa ranar Ahzabu. Lokacin da aka yi gazwatul Ahzab, an sami wato lamarumiya, abokan gaba sun harbe shi da kibiya. Sakamakon na harbin da kibiya, Annabi alaihi ya sa an yi Ubayy dan Ka'ab wato wuta. To sai aka ce tunda yayi wuta kuwa, to waccan da ya faɗa wani nau'i ne da a wannan zamanin ake yin sa ba ta hanyar da ya dace ba, wannan inuna. Amma a aikace kuma gashi an ga Ubayy dan Ka'ab. Warwaya annahu kawwa nafsahu, kuma an ruwaito cewa shi kansa alaihi yawa kansa ma. Hakahu Dabarani wal Hulaimi, Dabarani da Hulaimi sun ruwaito wannan. Wa kawwa Sa'ad ibn Mu'azin radiyallahu anhu, kuma yawa Sa'ad dan Mu'az, shugaban kabila Ausu, radiyallahu anhu, shi ma Annabi alaihi salam yayi masa, ya sa an masa wuta a lokacin da aka ya samu ciwo rauni a kafa. Shi ma a gurin yaƙi ne, na tsamanin yaƙin Badar ne, wanda ya sa aka yi masa rumfa a gefen masallaci, aka sa su Ummu Adiya suka dinga kula da shi, shi ma an sa an masa wannan. Wa qadiktawa Imran ibn Husayn, sannan Imran dan Husayn radiyallahu anhu shi ma an ga wato yayi wuta, shi ma a lokacin da ba lafiya an masa irin wannan lalas din. Qala Ali ibn Abi Talib radiyallahu anhu, Ali dan Abi Talib Allah ya kare da gare shi ya ce jama'a Allahu dibba fi nisfi ayatin, Allah ya tattare likitanci a rabin aya. Fa qala, sai ya ce kulu washrabu wala tusrifu, ku ci ku sha, kar ku wuce gona da iri. Yace dukkan likitanci yana tsaye a nan, kulu washrabu, ku ci ku sha. To idan ba a ci ba, ba a sha ba, to mutuwa za a yi. Amma idan an ci an sha, to a nan ne ake samun ɗaƙa, shine makamashi wanda jikin mutum zai dinga ƙonawa, mutum ya dinga tasarrufi da jikinsa. Kamar mota wacce take da amfani da fetur, idan ba fetur ba za ta tashi ba. In ka zuba mata fetur shine ɗaƙarta, shi zai motsa komai nata ya tafi. To haka ɗan adam shi ma da abinci da abin sha shine ɗaƙarsa wanda jiki ke murjewa mutum irayu. To da haka sai Allah ya ce ku ci ku sha. In an ci an sha za a samu lafiya, a samu ɗaƙa wadda jiki zai murza a rayu a duk abin da ake so. To idan ba a ci ba, ba a sha ba, tsotsewa za a yi a bushe sai a mutu. To kuma idan aka zo wajen cin da shan, idan aka ci wanda ya wuce ƙa'ida, aka sha wanda ya wuce ƙa'ida, to shi ko sai ya zama cuta. Shi yasa da ya ce kulu washrabu, ya hana ya toge hanyar ƙin cin da ƙin shan, wannan illa ce. Kuma ya ce a ci a sha. To inda maganin yake sai ce wala tusrifu, kada ku yi almubazzaranci, wato kar ku wuce gona da iri. Kar ka ƙi ci, kar kuma ka zo ci ka wuce gona da iri. Saboda haka me ake buƙata shine ka zama tsaka-tsaki. To a nan lafiya take. In dai zaka ci abinci tsaka-tsaki to zaka yi lafiya. Shi yasa ga Annabi alaihi ya ce inna qaumun la na'kulu hatta najua wa idza akalna la nashba. Mutane ba ma cin abinci sai mun ji yunwa. Idan mun ji yunwa muka zo cin abincin ko ba ma ci mu take cikin mu har ma shafa turare. To wanda yake ci wannan saisa saisa, to in Allah ya yarda zai daɗe ba a samu rashin lafiya tare da shi ba. To shi yasa ya ce Allah ya tattare magani ga baki ɗaya a cikin wannan rabin ayar, kulu washrabu wala tusrifu.
Wa jama'an nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fi alfazin yashira, annabi tsira da manci Allah kuma ya hada ilimin likitanci a cikin waɗansu lafazai kaɗan. Wahiya, waɗannan lafazan su ne: alma'idatu baitud da'i, uwar hanji ita ce gidan cuta. Saboda a nan ake cin abinci, a nan cuta take fitowa. An ce ko da mamata yanzu za a tambayi duk wanda suke kabari, a tambayi kowa dalilin mutuwarsa, to an ce sama da kashi 2 bisa 3 na wanda suka mutu sai sun ce abinci shine sanadin mutuwarsu, shine sanadin mutuwarsu. Yasa ake yin taka tsantsan a kansa. Uwar hanji sai an mata a hankali wajen zuba mata abu da lokacin zubawa da makamancinsu. Yasa ake sa an ka ci abinci kar ka yadda ka sake cin wani kafin awa 2. In za ka zuba mata kafin awa 2 ta rikici, yanzu nan ka gamu da matsaloli iri-iri. Kuma ka san me za ka dinga saka mata da lokacin da za ka saka mata. In ka saka mata wannan za ka iya sa mata wannan, kuma ka san wanda ake iya haɗa mata a kusan wanda ba iya haɗa mata. To in mutum bai san wannan ba, yanzu nan zai afka cikin larura. Shi yasa annabi alaihi ya ce al-ma'idatu baitud da, ita uwar hanji ita ce gidan rashin lafiya. Wal himyatu ra'su kulli dawa, ita kuma himiya shine tushen kowane irin magani. Himiya shine a hana ka yin wani abu, a ce kar kai kaza, kar kai kaza, kar kai kaza. Daman a can farko na ce Ubangiji subhanahu wataala ka'idojin ilimin likitanci gaba ɗaya tattara shi a ɗaya a harkar sallah, ɗaya a harkar azumi, ɗaya a harkar haji. Ita a harkar azumi sai ya ce wanda duk ba shi da lafiya a cikin ku ko kuma tafiya ta kama shi, to an sauke masa azumi, fa'idatu min ayyamin ukhar. Wannan aka ce an ajiye ta ne saboda kariya daga kafin kamuwa da rashin lafiya. Ka ɗauki matakan da ba za ka kamu ba. Naka Ubangiji ya ce kar ka yi azumi in kalin tafiya ya kama, domin gudun kar ka je ka yi azumi tafiye-tafiye da wahalhalu su sa ka gamu da wata larura. To a nan musulunci Qur'ani ya aje ka'ida ta farko daga cikin ginshiƙen aikin kula da lafiya. Na biyu shine a hana ka yin amfani da wani abu, domin wannan amfani da wani abu wataƙila zai hana ka saurin warkewa, wataƙila wannan abun zai ƙara maka rashin lafiyar, wataƙila zai sanada maka wata. To sai a ce kar ka yi. To wannan shi ko Ubangiji subhanahu wataala hukuncin yin sallah sai ya ce wanda duk ba shi da lafiya ko kuma ban ɗaki ya dawo ba ruwa, sai ce fata yamma Musa idan ɗaya ba. Ita ma taimama himiya ce don a kare ka daga yin abin da zai sa rashin lafiya ya ƙaru, ko kuma sabo isamu, ko kuma wanda kake da shi ya jinkirin warkewa. Shi ma sai aji ƙa'ida ta aikin likita a nan. To ta uku ita ce a kau da cutar ta hanyar a baka magani ka sha, ko ta hanyar a yanke ta ko a kankare ta. Shi ko sai aje ta aikin haji. Duk wanda ya harama da haji ya game da wata rashin lafiya, Ubangiji sai shi kenan ba laifi ya aske kansa, in ya so sai a yi hadaya. To wannan askin ana nufin ya kankare cutar da take tattare da shi din ta dame shi, a aske a kankare ta a fidda ita. To shine ka'idar aikin likita ga baki ɗaya a irin wayannan iya wayannan abun guda uku suke. Qur'ani saboda hikima a ka'idojin fiqhu sai aje su kawai ya wuce, sai masana su suke iya istinbadi su tato alqur'anin su fitarwa da mutane wayannan ka'idojin. To shine himiya, sai ce shine tushen kowane irin magani. Wa adi kullu jasadin ma awwadatu, ka kuma ba kowane jiki abin da ya saba. Haka jiki abin da ya saba shi ya kamata ka dinga sa, kar ka yadda abin da jiki ya saba ka dinga saurin sauya masa. Idan zaka sauya wani abu to sai a hankali a hankali a hankali a hankali ka sauke shi daga abin da ya saba ka mai da shi sabo. Yana daga cikin hikima yasa Ubangiji subhanahu wataala baya kawo sanyi kai tsaye, sai a shirka sanyi sai a shirka zafi, sai a shirka sanyi sai a shirka zafi. Ana dan koya wa jikin ne ya dan saba daga zafin da ya saba, an dan shirka masa sanyi jikin ya dan saba, sai a dawo wanda ne fi sabawa din, sai a dan shirka masa wannan. To da jikin ya karɓa zai iya rayuwa a ciki, sai a janye zafin, sai kuma a yi mukumukun sanyi har jaura sai ta dinga wucewa. To shi kuma ana cikinsa a hankali a hankali, sai a yi sanyin sai a dan sirka, sai a yi sanyi a dan sirka zafi, ana yi shikenan sai a cire wannan kuma sai a shigo da wani. Hatta Ubangiji subhanahu wataala saboda hikimarsa haka yake wa dan adam a dukan wani da zai shiga ba a shigar da shi lokaci ɗaya, sai an yi ta shigar da shi ana janyewa, an yi sai ko a yi ta faman mara, ana ta mashasharu, ana ta mashasharu, kowa yana ta maganganu. To.
To sannan jikin in ya riga ya saba sai a kuma saki wannan gabaki ɗaya. To lokacin cire shi kuma ba za a fidda shi kai tsaye ba, sai kuma a sake kawo kishiyarsa, ana ratsawa, ana ratsa, ana ratsawa, ana ratsa, in jikin ya saba sai kuma a saki wannan gaba ɗaya. To haka Ubangiji subhanahu wataala yake yi. Kuma duk abin da Ubangiji ya yi mu ga ɗan adam ya ajiye mana ne dan mu koye shi, mu darasi a rayuwar mu. To shi sa Annabi alaihi wasallam ya faɗa mana adi kullu jasadin ma awwadatu kuma awwadahu, ka ba kowane jiki abin da ya saba. To in Allah da za a zauna lafiya, in ba haka ba ko yanzu a gamu da larura. Ya samu ta yana cin abinci iri kaza, in ya samu wanda bai san kansa ba to kar ya saki jiki ya faɗa masa, yanzu nan ya gamu da larura, sai mutum ya faɗa cikin garari. In baka san kansa ba larura ta kama ka, to dan yi a tsorace, samu ya dan cakun cakun kaɗan. Ya san tafiya ta kama mutane masu hankali suke samun dan wani abu kankani wanda ake dan saba saba da shi a dinga dan ci, dan sha dan lemo, dan biskit, ka dinga yi kana baya baya. Hatta lemon ma sai ka auna. In ka je ka ce a bani lemo na kwali ko na gwangwani ko na kwalaba, sai ka ga matsatsan mangwaro ne. To in ka san ba kwa shiri da mangwaro su, kar ka saki jiki ka sha, yanzu nan ka dinga fita daga cikin mutane a guje. To dole sai mutum ya yi a hankali tukunna, ba a sakin jiki. Wata rana ba na manta da azumi muka je Maka, muka je Madina muka dawo, sai muka tsaya a hotel, magaraba ta yi za mu sha ruwa. Da muka je muka ga abinci, sai muka ga wato alkama ce aka yi sharba ɗinta, ga ta nan nasha nasha ta sha mai da miya. Na kalle sai ce to Allah ba mu sa'a. Mu abokan taimaka kuma gefe ɗaya muka ci tuffa ƙwaya ɗaya ɗaya, muka sha lemo ƙwaya ɗaya na zaƙi, haka muka ci ayaba ɗaya, muka ce shi kenan Allah amfana. Waɗansu baƙi da suka yi suka gama suka ci wani abinci mai rai da lafiya babu irin su a garinmu, suka zuba kuɗi